Assalamu alaikum. Fatan alkhairi. Boom. A yau akwai wata gagarumar gobara wadda ta tashi a cikin ƙasar Amurka, wadda wannan gobara ta sa mutane kusan mutum 40,000 da wani abu sun bar gidajensu, sannan ta ƙona gidaje kusan 20,000 da wani abu waɗanda ta ƙone. Sannan wannan gobara, gobara ce irin waccan wadda Amurka ta taɓa fuskanta, wadda take ɗauke da iska. Gobara ce wadda iska ne yake yaɗa ta, kuma har yanzu ana cikin kashin wannan gobara. Ta yi jayo asarar dukiyoyin mutane da gidajen mutane, amma rayuka wannan ban sani ba. Labari na biyu kuma, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya tura ma shugaban ƙasar Saudi Arabia takarda ta gayyata zuwa ƙasar Paris, birnin Faransa, saboda su tattauna bisa kai da abun da ya shafi siyasa. A wannan wurin ban ce maka abun da ya shafi aƙida ba ko addini. In ana zancen siyasa, kada ka haɗa zancen siyasa da zancen addini. Shugaban ƙasar Saudi Arabia ba annabi ne ba, ba manzon Allah ne ba, ba a turo sa ba. Shugaban ƙasa ne na siyasa, yana iya yi ma'amala da kowane irin shugaban ƙasa. Abin da nake son ka gane da shi, shugaban ƙasar Faransa ya ce suna son su tattauna akan matsalar yaƙin da yake faruwa Gabas ta Tsakiya da yaƙin da yake faruwa a ƙasar Lebanon da abun da ya shafi alaƙa ta kasuwanci. Abun da ya gayi, abin da suka rubuta, Allahu a'alam, ba ni na gayi ba, amma dai ya tura masa da takarda ta gayyata zuwa ƙasar Paris. Labari na gaba, Trump wanda yake kiran kansa shugaban duniya, sarkin duniya, la'ananne Trump wanda yake cewa ya isa ya yi ma wata ƙasa wani abu wanda Allah bai yi ma wani ba, wanda yake cewa yana iya buɗe ƙofofin jahannama a cikin wata ƙasa, wa iyazu billah. Wannan shine kirarin da yake ma kansa. Ya ce ya ƙaƙaba ma ƙasar Kanada takunkumi na kasuwanci, ina nufin haraji kenan. Ya ƙaƙaba ma kayayyakin da ake shigowa da su kashi 50% na haraji na kasuwancin da ake shiga da su, ake fita da su zuwa ƙasar Amurka, abin da ya shafi na Kanada. A cikin sauri tuni shugaban prime minister na ƙasar Canada ya ce, "Kai, in kai mini kankara sai na maka na itace. Kai, ƙarya kake yi, kai ba manzo ne ba, ƙarya kake yi, wa ya aza ka sarkin duniya?" Ya ce masa, "Kai, ba a yi muna barazana mu ma fa." Ya ce shi ma za ya ɗauki matakin duka kayan da suke shiga ƙasarsa na Amurka za ya ƙaƙaba musu takunkumi daidai gwargwadon abin da Amurka ta ƙaƙaba masa. A wannan duniya da muke ciki, in kana son ka ga wa'anda an ka bari baya, in kana son ka ga wasu daƙiƙai, ku yafe mini in ni ce wasu, ban yi jam'i, ina nufin wasu ba duka ba. In ka zo Afirka ka tsaya. Afirka ɗai ne idan wani shugaban ƙasa na wata ƙasa Europe ya yi magana, shugaban nan Afirka har fitsarin kwance suke cikin wando. Shugaban nan Afirka ko Allah ba sa tsoro kamar yadda suke tsoron shugaban nan ƙasar Europe. Wa iyazu billah, wannan mutuwar zuciya, wannan tsoron naku, wallahi sai kun mutu, ko kuna so ko ba ku so, ko kuna so ko ba ku so. Abinda ba ku gane ba 'yan Afirka, idan aka ce maka maradun ƙasa daban yake da maradun ƙasashen Turai. 'Yan Afirka wasu daga cikinsu suna kare maradun 'yan ƙasar Europe, su kuma 'yan Europe suna kare maradun ƙasarsu da na iyalinsu da na jikokinsu. Kaga bambancinmu. Mu idan ƙasashen shugaban na Europe suka cika maka bankinka da kuɗi a Europe, shikenan, baka damu ba. Insha Allahu arzikin ƙasarka rabi za a kwasa shi a je a kai shi a cikin Europe a aje shi saboda ɗiyansu da jikokinsu su wadata. Kai babu matsala, ɗan siyasa, kana cikin ƙasarka a Afirka kana cika riga da iska, muna ta kuwatai muna cewa sai kayi, sai kayi, an cika ma aljifu da kuɗi, ka kwashe arzikin ƙasa ka kai ƙasashen Europe.
Bar 'yan ƙasarka da talauci, ko ruwan sha ba su da, ko forage ba su da. Abin da yake bani mamaki da 'yan demokaradiyya ga waɗanda suke tunanin mu bamu da hankali, bamu da wayo. Wallahi duka wanda ya san ƙauye, ya rayu cikin ƙauye, zai cewa demokaradiyya ta Afirka zalunci ce. Akwai ƙauyukan da tun da aka fara demokaradiyya ba su san me ake ce ma fitar lantarki ba. Akwai ƙauyukan da tun da an ka fara demokaradiyya wa'anga ruwa masu tsafta a ɗebo musu ba su sani ba. Suna nan suna shan ruwan ƙasa, suna shan ruwan tabki masu virus, masu ƙazamta. Tun da aka fara wannan la'anannen demokaradiyya a Afirka, a ƙasashenmu na Afirka, akwai wanda ba su san makaranta ba. Akwai wani tun da ya tashi bai san menene ake ce ma arzikin ƙasa ba. Muna gani, muna gani da wayanmu, muna gani shekarun da aka yi ana demokaradiyya, muna gani, ba tatsuniya ce ba. Je cikin ƙauyenku ka diba, je ka diba cikin ƙauyenku. Ƙarya muke yi? Yau idan 'yan demokaradiyya kun kawo ci gaba a cikin ƙasashen Afirka, to wallahi duk wanda ya ce zai cire 'yan demokaradiyya, matasa za su tashi su tsaya masa. Amma kaico, kaiconku, ta'addanci wanda ta dalilin ku an ka fara ta'addanci cikin ƙasashe, ta dalilin ku an ka farraka, an ka raba kan jama'a, kuna ce muna demokaradiyya. Wacce cikinsu ta kare maradun ƙasashen Turawa? Matsoratan banza waɗanda suke tsoron mutuwa. Cewa aka yi idan ka ƙi yarda da abin da baturan yake so, aka ce shi dole sai ya ɗauki ranka. Kullu nafsin za'iqatul maut, babu wanda ya isa ya ɗauki ranka idan lokacinka bai yi ba. Kuma komi ka tara a wannan duniyar, sai ka mutu ka bar sa, sai ka mutu ka bar sa. Matsoratan banza waɗanda ba sa tsoron Allah, barayi waɗanda suke kwashe dukiyar ƙasashensu su je su kai ƙasar Europe. Bayan haka su ƙirƙiro muna ta'addanci, ana kashe ma'aifin nan mu. Amma wannan bai isa ba har yanzu. Ɗan Afirka bai gane abin da ake nufi. Ɗan Afirka, ranar da aka zo aka kama uwarka da ubanka, aka aza musu bindiga, aka kai su da daji ana cinikinsu, a lokacin za ka san cewa soja yana da mahimmanci a cikin ƙasa. A lokacin za ka san cewa porteur de tenue, mai riƙon bindiga na gwamnati, yana da mahimmanci. Ka gaya mini wani ɗan siyasa guda wanda yake iya ba kanshi tsaro, wanda ba jami'an tsaro suke ba shi tsaro ba. Amma in ya hau mambari na siyasarsa, sai ya ci zarafin jami'in tsaro. Jami'an tsaron ko aza jahilai ne? A'a, yadda kuka yi ilimi haka suka yi ilimi. Ka je ka bincika mini ƙasashen da jami'an tsaro mulkin soja suka gina a wannan duniya, suna da yawa wanda mulkin soja ne suka gina su. Da Allah ku bari mu futa, mu zamna lafiya. Ku bar yawo da hankalin mutanen da ba su san me ake nufi da demokaradiyya ba a Afirka. Demokaradiyya Afirka ita ce ku cika aljihunku da 'yan jam'iyyarku da mabiyanku, su ne demokaradiyyarku. Ku yi rayuwarku Turai, ku sai manyan gidaje da kuɗin ƙasa, ku kai ɗiyanku ƙasashen waje su yi karatu. Kada ku bari mu ɓalle, kada ku bari mu ɓalle. Ba ma son mu kafe kowa mu ci zarafinsa. Ba wai cin zarafi za mu yi ba in mun tashi kafe mutum, a'a, za mu kawo maka abin ne a zahiri, babu shiri, babu cin mutunci. Takardun ne za mu kawo maka a zahiri, me ake nufi da demokaradiyya, me ake nufi da zaluncin Afirka. Ba wai mu ɗauko foton ka mu ɗora mu ce a kaza na uwarka, kaza na ubanka. Non, jamais. Da shaida da hujja, kuma babu abun da ka iya yi sai dai ka sa ido kai kallo. Durƙusa mawada ba tsoro ne ba, ba tsoro ne ba. Durƙusa mawada kawai nasiha ce. Ba mu iya kafe lattizo mu ci zarafinsa, amma ku daina fa in kuna daina.